Sannan kuma sai muka shigo da wasu abubuwa da wasu mata suka ƙirƙiro, wanda shi kansa ya isa ya sa a hana mata zuwa sallan tahajjudi, tunda ma tahajjudin ba wajibi ba ne. Irin bidiyoyin da suka ƙirƙiro, irin shigan da suke yi lokacin da za su fita daga gida zuwa wuraren ibada ɗin, da irin tafiyan da suke na rashin nutsuwa da rashin kamun kai. Ana tafiya ana surutayya a hanya, ana ihu, ana gulmace-gulmace da munafunci da haɗa wuri tsakanin wannan da wancan, da hira akan mijin wancan da sauran. Alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sunana Zaidu Sa'ad Sulaiman, shugaban majalisar malamai na ƙaramar hukumar Alimosho a nan jihar Lagos, ƙarƙashin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatis Sunna, wacce take da cibiyar gudanarwa a Jos, ƙarƙashin jagorancin Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. A nan jihar Lagos kuma ƙarƙashin jagorancin Sheikh Dalhatu Abubakar Abdullahi, kuma mataimakin shugaban malamai na ƙasa na biyu.
Akaramakallahu, kana daga cikin manyan malaman da suka gabatar da karatuttuka musamman a wannan jiha, kuma a karatun da kuka gabatar ma mata ka yi wani tsokaci wanda akan gaba ne abin da ke faruwa ne a yanzu, inda kai maganar mahimmanci ko kuma fifikon ma sallah, musamman sallar tahajjud na mata a gidajensu maimakon fita da ake yi.
To alhamdulillah, kamar yadda kuka saurari wannan darasi, an bani takarda ne in gabatar akan abin da ya shafi bid'o'i da aka kirkiro aka shigo da su cikin addinin musulunci. Daga cikin gaɓoɓin da muka tattauna akwai abin da ya shafi halin da muke ciki a yanzu wanda muke fuskantansa, shine sallan tahajjudi. A wannan sallah na tahajjudi ibada ne mai mahimmanci kuma wanda ake son musulmi ya ƙara tsarkake zuciyansa, kuma ana so kafin ibadan ta karɓu ya zama a samu mutaba'a a ciki, bin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin ibadan, yaya aka yi manzan Allah ya yi ibadansa. To kwaikwai manzan Allah a wannan shine mafita, kuma zai sanya ibada ya karɓu. To mun kawo wani gaba wanda muka nuna fifikon sallan mata a gida shi ya fi akan zuwansu masallaci. Wannan kuma ba sabon abu ba ne. Wannan ya samo asali daga umarnin manzo sallallahu alaihi wasallam da ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah, wai sai ya ce wa buyutuhunna khairul lahunna. In mata sun nema za su je masallaci, kar ku hana su, amma su tsaya su yi sallolinsu a gida shi yafi. Kuma ya zo cikin hadisin Ummu Humaid wanda ta zo ta ce wa manzon Allah tana son ta yi sallah a bayan shi a masallacinsa na Madina, wanda shine masallaci mafi daraja na biyu a duniya. Manzon Allah ya ce mata, na san kina son ki yi sallah tare da ni, amma ina so in gaya miki, ki je ki yi sallah a lungun ɗakin ki yafi ki fito filin ɗaki ki yi sallah. In ya gagara ki a filin ɗakin ki yafi ki fito falon gidanki ki yi sallah. In ya gagara ki a falon gidanki yafi ki fito farfajiyan gida ki yi sallah. Ki a farfajiyan gidan yafi ki zo masallacin mutanen unguwarku ki yi sallah. Ki a masallacin mutanen unguwarku yafi ki zo bayana ni manzon Allah ki yi sallah. Saboda haka ba wani masallaci a duniya wanda yake da martaba, yake da kima da ya kai masallacin manzon Allah in ka ɗauki masallacin haramin Makka. Kuma ba limamin da aka taɓa yi a duniya mai martaba mai daraja irin manzon Allah, wanda an tara masa annabawa ma ya musu limanci, shine the best liman a duniya wanda ba taɓa yin irinsa ba. Amma sai manzon Allah ya ce ta yi sallah a gida ya fi ta zo bayan shi a yi sallah. A duniya ban tunawa ko wani liman wanda martabansa ta kai za a ce a zo bayan shi a yi sallah ya fi a zauna a yi a gida. Don haka wannan hadisi ya karantar da mu cewa in dai alkhairi mace take so, lada take so mafifici, to ta tsaya a gidanta ta yi sallah, wannan shi ya fi alkhairi a gare ta, kuma shine karantarwar manzon Allah. Sannan kuma sai muka shigo da wasu abubuwa da wasu mata suka kirkiro wanda shi kansa ya isa ya sa a hana mata zuwa sallan tahajjudi, tunda ma tahajjudin ba wajibi ba ne. Irin bidiyoyin da suka kirkiro, irin shigan da suke yi lokacin da za su fita daga gida zuwa wuraren ibada ɗin, da irin tafiyan da suke na rashin nutsuwa da rashin kamun kai. Ana tafiya ana surutayya a hanya, ana ihu, ana gulmace-gulmace da munafunci da haɗa wuri tsakanin wannan da wancan, da hira akan mijin wancan da sauran abubuwa wanda Islam ya haramta shi gaba ɗaya. Sannan wasu ma in sun je, maimakon a tsaya a yi ibadan kai tsaye, sai a zauna a yi ta hira ana gulmace-gulmace a masallacin. Wannan dalili ya sa muka yi kira cewa yin ibada a gida ɗin shi ya fi akan mata su je masallaci, bisa karantarwar manzo sallallahu alaihi wasallam.
Malam, anan ana magana ne akan mata, matan aure kawai, ko kuma mata in general?
Wannan ya shafi dukkan wata mace ce, mata ne in general, don kowace mace Shaiɗan yana iya amfani da ita ya haifar da fitina, ko mai aure ce ko mara aure ce. Kuma wannan malamai sun yi fatawa, suka ce ko a Makka mace ta je umra ta yi sallah a hotel ɗinta ya fi ta je masallaci ta cakuɗa da maza a masallacin haramin Makka ma. Malamai da yawa sun yi fatawa akan wannan. Akwai wani littafi babba mai suna Fatawa Mar'a al-Muslima. Sun yi bayanai masu ɗimbin yawa a ciki wanda suka nuna fifikon sallan mace, ko mai aure ce ko mara aure ne, ta yi a masaukinta ya fi akan ta je masallaci ma ta yi sallah.